To tun daga nan dai malam, daga nan ta fara takurawa rayuwata. Ta ce tana so na saboda ina da kyau, na iya kwalliya, kuma ina da kuɗi. Ka san mata irin waɗannan abubuwan suna burge su, amma ni ban yi tsammanin a matsayinta na 'yar uwar matata hakan zai iya ɗaukan hankalinta ba.
Gaskiya ne. To Alhaji Hashim dai kaga irin wannan ita ce wacce na gaya maka yanzu. Kun ɗauki ɗabi'a irin ta 'yan boko ba masu karatun boko ba. Wannan ɗabi'a da kuka ɗauka ita ce ta haska maka har ka samu dama ka haifar da wannan ɓarna a cikin gidanka. Yaya za a yi ɓarna ba za ta faru ba? Babu wani addini da ya amince ka ɗauko balagaggiya don tana ƙanwar matarka ka shigo da ita cikin gidanka kai kana balagagge ba tare da wani uzuri ko wani dalili ba. Babu wannan addinin. Za ka fito ka yi wanka, za ta yi wanka, za ka irin zaman da kake so a cikin gidanka, za ta irin zaman da take so a cikin gidanka, za ta ci irin abincin da ka ci, za ka faɗi magana mai daɗi a gabanta. Ta yaya shaiɗani ba zai samu dama ya haifar da wani abu a cikin kowa? Idan kai wani abu bai darsa a cikin zuciyarka ba matsayinka na namiji, to ita matsayinta na mace wani abu zai iya shiga cikin zuciyarta ya ɗarsu. Shaidani da kake gani ya yi galaba da mu. Dalili saboda mun yi watsi da hanyar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaidani ya jiri min ibn adam majariyar dami. Shaidani yana gudu a cikin jinin ɗan adam kamar inda duk jini yake gudu yana yawo. Saboda ka abin da ba a zato zai iya haifarwa da mutum don ya halaka shi.
Malam, me mafita?
Mafita a ciki guda biyu ce, ba ta kai uku ba. Da farko ka yi sujjada ga Ubangiji, ka roƙe shi ya ba wa Fadila mijin aure ta aura. Ubangiji ya amsa maka, to ka sami maslaha ta farko. Sannan maslaha ta biyu wacce ita za a fara yi da Fadila da ragowar 'yan uwanta baki ɗaya, ka tattara su ka kai su gaban iyayensu su zauna, don kada su ma a cikinsu a sake samun wata matsala ta faru irin tata.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ai in gaya miki da kin je ko sai abin ya burge ki. Kasan fa ga baki ɗaya abin sha'awa ne. Ga kaya a garin da sauƙi, ba irin mu nan ba fa. Kai, wani shagon fa ya kai nan anguwan. Ya kai nan anguwan, sai idonki ya gaji da kallon kaya kin rasa wanne zaki zaɓa.
To anti, amma dai ai mu ma za ki tafi da mu wani lokaci ko?
A'a, me ya kaya ya kai ku in business, in kasuwanci yayi kasuwanci dai kawai sai mu dinga tafiya tare.
In ya ce ba za ki je ba, ba mu za ki aika ba.
A'a, saboda me? Sai dai idan kasuwanci ya ci gaba dai sai mun tattara ku ga baki ɗaya mu tafi.
Wallahi anti, tun da kika sa kafanki kika bar gidan nan, ga Fadila nan ba ta da wani aiki sai kunci, sai tunani, sai kuka, mun rasa me yake damunta. Mun ajiye ta a nan mun yi ta tambayanta.
Faɗa? Har yanzu wai tana faɗa da mijina ita? Har yanzu Fadila faɗa take da mijina?
To, mu dai bata gaya mana ko akan me kullum ta dinga faɗa.
A'a, akan raini ne mana, raini da rashin kunya, ai ba abin da tafi iyawa kamar raini da rashin kunya. Har yanzu Fadila kina raina mijina kenan? Kin ci gaba da raina shi bai isa ba kenan ko? To wallahi ba zan jure ba, ba zan iya ba wallahi. Wallahi ba zan iya ba, na gwammaci ki tattara kayan ki koma gida, ki je can gaban su mama ki zauna, ni na rayu da mijina, ba na so.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini karfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane? Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba.
Hello? Ke, idan fa baki da hankali, wallahi la'azim zan koya miki hankali a cikin gidan nan. Wai kin manta cewa yayarki ta dawo ne?
Kin fita sona? Ke ɗin banza, ke ɗin wofi? Ke kin ga na rantsi da girman. Hello? Ci uwar yarinyar nan a gidan nan ke. A'a.
Alhaji kenan, baka min ƙarya. Kuma bana so ka fara daga yau. Lokacin da ka amsa wayanka ka ce hello, na ji muryar mace ta amsa maka.
Ina ɗan cikin wani yanayi na ruɗani. Amma ki haƙuri ki kwanta, gobe da safe zan yi miki bayanin komai.
Ka yi alkawarin za ka gaya min gobe? Shikenan. Na gaya miki dai, ki gaya wa su Hajiya Jamila, amma wallahi babu bashi. Ba zan ba da bashi ba na ya haƙuri, mijina ya dawo zan kira ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa. Lafiya. Lafiya ka dawo gida da rana haka? Ko wani abu ya faru ne?
Kamawa ta yi. Dawowa na in gwada miki wani abu.
Kaman?
Kin san dai muryar Fadila ko? Sosai da sosai.
Haba Alhaji, ya za a barin san muryar Fadila ba, ƙanwata fa uwa ɗaya uba ɗaya. Na san muryar ta mana.
To ki je ki kira ta. Ki zo zan gwada miki wani abu.
To. Fadila! Dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka kashe. Ka kashe, zuciyata za ta iya bugawa.
To ta buga mana. Ta buga mana zuciyar taki, in ta buga ina ruwana. Me ya dame ni? Ba abin da ya dame ni. Yanda kike son sa haka nake son sa, wataƙila ma na fi ki son sa. In har kina son sa zaki ɗauki kafa ki ɗauki ki tafi wata ƙasa, ki je can ki zauna. Ni kin ga ko in ni ce ki ai ba zan iya tafiya ko ina ba.
Fadila, kina da hankali kuwa?
Me? Me?
Mijin yayar tamu zaki ce zaki aura?
Kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa kin ci amana ba a yafe
Fadila. Ni?
Eh.
ba. Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi da gane.
Mama? Ina za ki je kuma?
Tafiya zan yi. Dan ba zan zauna ba. Na shigo gida ana ta koke-koke ta kanta Hamidan ma in tsaya ta mu gaisa da ita ma bata tsaya ba, sai zillewa take yi bata tsaya na ganta ba, to zaman me zan yi?
Ya haƙuri mama, ki zauna mu yi magana. Akwai maganganu a bakina. Dole ki ga Hamida cikin kuka mama.
To da aka yi yaya? Ba zan zauna ba. Tafiya zan yi. Ehe. Wai shi tukun tambaye ka, wai da gaske ne abin da nake ji a duniya ana ta faɗa ko ina ana magana cewa wai kanwar matarka tana son ka Fadila, za ka aure ta?
Da gaske ne Hajiya. Amma zauna sai in miki bayanin komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ga ladamar da nake gaya maka. Ka ga yau ranar ta zo. Ranar ladamar da nake gaya maka kenan ta zo. Ka ƙi magana, inda ka rufe idonka, ka rufe idonka. Boko ya ɗauke maka hankali. Ka zauna da baligan yara a cikin gida. Kana tare da su. To ga irin ta nan yau. Ga ranar ta zo abin da nake faɗa. In an yi magana sai ka ce, a'a iyayensu talakawa ne. Yau talauci hauka ne? Talauci hauka ne?
Wallahi Hajiya, da niyan alkhairi na ɗauko yaran na dawo da su gidan nan don in taimaka musu. Ban taɓa tsammanin abin zai zama haka ba. Ga abin duk ya buga gari yanzu har kunya nake ji.
To abin da nake so in gaya maka, ba wai shawara nake baka ba, umarni ne. Ka tattara su dukkansu kowace ta tafi gidansu. Ka tattara su tafi gidansu. Ita kanta Hamidar idan ta ƙi yarda ta ƙi amincewa da cewa ba za ka ɗauke su su koma gidansu ba, ka haɗa ita.
A'a, Mama, ita ma Hamidan shawarar ta bayar yanzu kenan. Kuma yanzu haka ma tana tattara musu kayansu ne, za ta haɗa musu kayansu gabaki ɗaya mu je mu maida su gida.
To ni dai na gaya maka.
Da kin zauna mama.
In ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kai.
Da kin ɗan tsaya Hajiya, direban ki ma sallah yake bai.
In na je na ga yana sallan bai idar ba ya same ni a gida.